الشيطان الرجيم. بسم الله العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. باب فضل بر أصدقاء الأب والأم والأقارب والزوجة وسائر من يندب إكرامه. Wannan babi ne da yake magana akan biyayya da kyautatawa zuwa ga abokan mahaifa, abokan mahaifi da mahaifiya, da kuma dangi makusanta, da kuma ƙawayen uwar gida, wato ƙawayen iyalin mutum, wasa'ir man yundabu ikramu, da kuma dokacin wanda mustahabbi ne a karrama su, a kyautata musu. Hadisi na farko cikin wannan babin, عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa, ya karɓo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Inna abarral bir an yasila ar-rajulu wudda abihi. Inna abarral bir, wato mafi kamala na biyayya, mafi kuma kamala na da'a, mafi kamala na kyautatawa, mutum ya sadar da zumuncin ƙaunan mahaifinsa. Wato yana daga cikin biyayya gare su, yana daga cikin ɗa'a ga iyaye, ka sada zumuncin wanda suna ƙaunan sannan ka sada zumuncinsu. Wanda suke ƙaunan sannan ka mutunta su, wanda suke ƙaunan sannan ka musu biyayya, wanda suke ƙaunan sannan ka kyautata musu matuƙa kyautatawa. Wannan hadisin yana nuna mai biyayya da ɗa'a wanda ya samu kamala a cikinta, mafi kyautatawa, mafi kuma riko da ita, shine mai sada zumuncin abokan ƙaunan baban shi, mai sada zumuntar abun ƙaunan mahaifansa. وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة، فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه، وأعطاه عمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار: قلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. Har ila yau dai hadisin nan irin wancan ne, kuma shi albir a larabce yana ɗauka ma'anoni da dama. Daga cikinsu akwai albir ya ɗauki kamar ma'anan biyayya da ɗa'a, kuma yana iya ɗaukan ma'anan wato ayyuka dai na fuskokin alheri. Idan muka duba a can Suratul Baqara, laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal kaga wa'annan duka ayyuka ne na fuskokin alheri. Saboda haka tana ɗauka wannan ma'anan. Idan kuma ka je lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kaga a can tana ɗauka wani ma'ana daban wanda wasu sun bata rahaman Allah, wasu sun bata yardan Allah, wasu sun bata aljanna akan abin da za a yi infaki da sauransu.
Saboda haka, amma a nan albir da ake magana, bir na biyayya ko kuma na kyautatawa ɗin dai duka zai shiga ciki, saboda kaga idan aka ce aqaribu zaujati ko kuma asdiqa'u zaujati, kaga wannan ya zama na kyautatawa kenan. Tunda a farkon babin yayi magana akan babu fadli birri asdiqa'il abi, ko ba haka ba, wal aqaribi. Kaga asdiqa'ul abi akwai biyayya tattare da su, saboda a mazaunin mahaifa suke, kuma akwai kyautatawa gare su. Wa asdiqa'ul ummi, kawayen uwa, mahaifiya kenan, su ma akwai biyayya masu, saboda suna nan a matsayin iyaye ne, sannan kuma akwai kyautatawa gare su. Kaga al'aqarib, cikin al'aqarib ɗin nan akwai baffanninka, akwai kuma innoninka, akwai kuma kawunnanka. To kaga waɗannan gabaki ɗaya biyayya ne ta shafe su, domin suna nan a manzila na mahaifa. Sannan kuma a cikin aqarib na iyalinka, kaga akwai iyaye, wannan suna da biyayya a ciki. Kaga akwai kuma ƙawaye, wannan suna da kyautatawa ne. Kuma akwai misali danginta, kaga su ma suna da kyautatawa ne. Wasa'ir man yundabu ikramu, wannan kuma sauran dokacin wanda mustahabbi ne a karrama su, su ɗin ma kuma akwai wanda biyayya ne, akwai kuma wanda kyautatawa ne. In ka koma hadisin laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. To Allah ya sa mu dace. Hadisi na biyu cikin wannan babin ya ce an Abdullah ibn Dinarin an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rabi laqiyahu bi tariqi Makkah. Sayyidina Abdullah ibn Dinar yana daga cikin tabi'ai, ya karɓa daga wajen Sayyidina Abdullah Ibn Umar, kuma ya karɓa daga wajen Sayyidina Anas bin Malik, kuma daga cikin wanda suka karɓa daga gare sa akwai Imam Malik bin Anas, akwai kuma Sufyan al-Thawri. Wa'annan duk sun karɓa daga gare sa. Shi ya kasance daga cikin wanda sun karɓa daga wajen Sayyidina Abdullah Ibn Umar, yana ba da labarin wata fita da suka yi da Sayyidina Abdullah Ibn Umar, da kuma abun da ya ji daga gare sa na abun da ya karɓa daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce anna rajulan min al-a'rabi laqiyahu bi tariqi Makka. Al-a'rab su ne mutan karkara ko kuma mutan karkara ko na ƙasashen Larabawa a wancan lokacin. To a nan ya hadu da irin waɗannan mutane. Fasallama alaihi Abdullahi ibn Umar, da ganinsa Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya gaishe sa. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, sai ya ajiye shi akan wata jaka da yake kanta. Wato yana kan jaki, sai ya sauka daga wannan jakin ya bashi ita, ya ce masa hau wannan jakin kuma mallakar ka take. Wa a'tahu imamatan kanat ala ra'si, yana da wani rawani da ya daura akan shi, shi ma ya cire ta ya bashi, ya ce ɗauka, mallakar ka take. Qala ibn Dinarin qulna lahu, fa qulna lahu, sai Abdullah ibn Dinar ya ce sai muka ce da shi. Wannan ya nuna cewa ba shi kadai ba ne yake tare da shi, jama'a da yawa ne suna tare da shi, dukkansu kuma sun yi gamayya akan abin da shi Sayyidina Abdullah ibn Dinar zai faɗa yanzu. Ya ce sai muka ce da shi aslahaka Allah, Allah ya kyautar da kai. Wato kamar za ka yi magana ne ma babba, ko kuma za ka yi magana ga wanda yana da daraja da kima, ko za ka yi magana ga wanda kana bashi nasa girman da kuma kiman, sai ka ce da shi ranka daɗe kan kafara. Ranka daɗe kan kafara. Kamar misali ne ka ƙwanƙwasa ƙofa lokacin da ka tarar da mahaifiyarka tana barci misali, sai ta ce wane, ka ce wane ne, sai ka ce da ita, ta ce da kai to kakka ƙara tayar da ni in ka same ni ina bacci. Alhali kuma kai ka zo mata da maganinta ne, kuma lokacin magani ne yayi. To kaga azimun yake tayar da ita da kai, ta tashi da ba daɗin ka tayar da ita. Sai ka ce da ita Allah ya miki afuwa, Allah ya miki daraja, Allah ya ƙara miki lafiya. Kaga kana faɗan haka za ta sauko, sai ka ce lokacin magani ne yayi.
Amma lokacin da ta ce, "Me sa ka tayar da ni?" Kawai sai ka ce lokacin magani ne yayi. Wala Allah a karɓi magani amma da tsaki. Amma kana ce, "Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya kyautata miki, Allah ya ƙara miki daraja." Ka faɗi magana, ka fara da muƙaddima mai kyau, tukuna ka bi ta da abun da ake buƙata, ka ga ka saukar da abun da ya tashi na ba daɗi cikin zuciyanta, tukun ka miƙa mata. Kuma wannan koyi ne da Alkur'ani mai girma. Cikin Alkur'ani, afallahu anka ma sayyidina Rasulullahi, lokacin da Allah yake maganan nan, sai da aka fara magana afallahu anka, tukuna aka zo da lima azinta lahu, ko ba haka ba? Saboda haka shi koyi da Alkur'ani mai girma a ko da yaushe mafita ne, kuma dama an zo da shi dan ya zama abun koyi ne, kuma shine siffofi da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai suka ce, aslahaka Allah, innahumul a'rab wa hum yardawna bil yasir. Mutan karkara ne fa, mazauna karkara ne fa, su mutane ne masu wadata, mutane ne masu madalla da kaɗan da zaka ba su, mutane da suna yarda da ko ɗan kaɗan da ka ba su, suna yarda, za su yarda kuma su yi gaba. Wato sun ga kamar abun da aka bayar ɗin nan ƙiman shi ya yi yawa, ai ka ba shi jaki ga ta nan da tsada kuma kana da bukatanta. Rawani da kake da shi, kai fa sahabi ne na manzon Allah, wannan in an bibiya ma tabi'i yake misali, ko ba haka ba, yana ƙasa da kai. To mu mun fi so mu ganka a ko da yaushe kai sahabi, kai ne da wannan rawanin nan. Shi kuma ba mu ki masa wannan rawanin nan ba, amma kuma kai ɗin ala sam'i wa ta'a muke ake magana. To a nan kaga sai ya gaya musu wijhat nazar nashi. Anan ya ce, faqala Abdullah ibn Umar, sai sayyidina Abdullah ibn Umar ya ce, inna aba hadha kana wuddan li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ai mahaifin wannan yana nan abun ƙauna ne ga sayyidina Umar bin al-Khattab. Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, kuma ni na ji manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, inna abarra albirri silatu rajuli ahla wudda abihi. Yana daga cikin mafi kamalar biyayya da da'a ga iyaye mutum ya kasance mai sada zumuncin ma'abota ƙaunan mahaifinsa. Wa fi riwayatin an ibn Dinarin an ibn Umar annahu kana idha kharaja ila Makka kana lahu himarun yatarawwahu alayhi, wa idha malla rukuba ar-rahilati وإذا مل ركوب الراحلة وعمامة يشد بها رأسه. فبينا هو يوما على ذلك الحمار إذ مر به أعرابي فقال: ألست فلان بن فلان؟ قال: بلى. فأعطاه الحمار فقال: اركب هذا. وأعطاه العمامة وقال: اشدد بها رأسك. فقال له بعض أصحابه: غفر الله لك، أعطيت هذا الأعرابي حمارا كنت تروح عليه وعمامة كنت تشد بها رأسك. فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولى أو بعد أن يولي. وإن أباه كان صديقا لعمر رضي الله عنه. روى هذه الروايات كلها مسلم. Abdullahi ibn Dinar har yanzu yana ba mu labarin abun da ya wakana da Sayyidina Abdullahi ibn Umar bin al-Khattab. Ya ce, kana idha kharaja ila Makkata kana lahu himarun yatarawwahu alayhi. Idan ya kasance Abdullahi ibn Umar idan ya fita zuwa Makka ko kuma ya nufi Makka, yana da jaki da idan ya gaji da zama akan raƙuminsa yakan sauko zuwa wannan jakin nan, ya tarawahu alaihi, yana samun ɗan hutu a kai. Idza malla, idan ya gaji, idza malla rukubar rahilati, idan ya gaji daga zama akan raƙumi. Wa imamatun yashuddu biha ra'sa, Kuma yana da rawani da yake ɗaurewa a kansa. Fa baina huwa yawman ala dhalika alhimari idh marra bihi arabi. Wata rana yayi irin wannan fita, ya nufi Makka, yana kan jakinsa, sai ga wani mutan karkara ya tunkaro shi, ko kuma sun hadu da shi a hanya. Faqala alasta fulan bin fulan? Sai ya ce da shi, kai ba wane dan wane bane? Wato ya ga alaman kaman nan a fuskan shi, ya gane cewa wannan dan wane yake. Qala bala, ya ce da shi, eh, haka yake, ni dan wane ne. Fa atahu alhimara, da jin haka sai ya sadaukar mishi da wannan jakin. Fa qala irkab hadha, sai ya ce da shi, ka hau wannan jakin. Wa atahu al-imamata, sai ya bashi wannan rawanin da ya daura akan sannan. Wa qala shdud biha ra'saka, yace daura wannan rawanin nan akan ka. Fa qala lahu ba'du ashabihi, sai wasu daga cikin wanda suke tare da shi, abokan tafiyansa, suka ce ghafara Allahu laka, Allah ya maka afwa. Kamar yadda dai muka ba da misali ɗazu irin shi dai, ranka daɗe, Allah ya ja kwananka, Allah ya ja zamaninka, kan ka fara magana da wani wanda yake sama. Ya ce a'taita hadha al-a'rabiyya himaran kunta tarawwahu alaihi, ka ba wannan ɗan karkaran nan wannan jaki da kake hutawa a kai lokacin da ka gaji da zama a kan raƙumi, wa imamatan kunta tashuddu biha ra'saka, da kuma wannan rawani da kake ɗaurawa a kanka. Faqala inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, sai ya ce da su, lalle ni naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna min abarral birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi ba'da an yuwalli. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa hakika yana daga cikin mafi kamalar biyayya da da'a ga iyaye, mutum ya kasance mai sada zumunci ga ma'abota ƙaunan iyayensa ko kuma ma'abota ƙaunan mahaifinsa bayan sun gushe, bayan rasuwansu. Wa inna abahu kana sadiqan li Umar, ya ce kuma wannan da na karrama ɗinnan, mahaifinsa ya kasance aboki ne ga Sayyidina Umar bin al-Khattab. Wa rawa hadhihi riwayat kulluha Muslim. Waɗannan riwayoyin nan gabaki ɗaya da lafuzzanta da Imam Nawawi ya ambata a nan, ya ce duka riwayoyi ne da Imam Muslim ya rawaito. To abin da za mu yi istifada daga cikin waɗannan hadisai shine duk wani wanda ya shafi mahaifinka kuma mahaifinka yana yinsa, ko ya kusanci mahaifinka, ko kuma ya kasance abun ƙaunar mahaifinka, to lalle lalle yana daga cikin biyayya da za ka gaddamar, ko kuma zai kai ka ga gidan kamala na biyayya, ka kasance mai kyautatawa kuma mai masa biyayya. Idan ya kasance ƙani ne ko kuma ya kasance yaya ne, kaga dama dole ne yana son su, saboda haka dole ne ka musu biyayya. Sun kasance kakanni ne, sun ka kasance abokai ne, kaga duka suna da wannan biyayya da ake bukata, ake magana akan shi anan. To idan sun zama ba sa nan ko kuma suna nan ɗin ma, ‘ya'yansu ma suna da kaso, suna da rabo daga wannan kyautatawa da ake bukatan ka kaddamar. In kayi, kayi ne dan kaunan da mahaifinka yake yi wa waɗannan gidan. Ina fata an gane. Wa an Abi Usaid bi dammi alhamzati wa fathi sin, Malik bin Rabi'at as-Sa'idi radiyallahu anhu قال بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ فقال نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه أبو داود. Abi Usaid Malik bin Rabi'a Sa'idi ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake ba da labarin yadda suke cikin majalisinsa, ya ce: Nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da muke zonne cikin majalisin manzo sallallahu alaihi wasallama, idh jaa rajulun min Bani Salama, sai ga wani daga Bani Salama ya shigo, ya ce: Ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin ya rage daga biyayya da kuma da'a na iyayena wanda zan gaddama musu, wanda zan kasance wato ina musu, shin akwai da'a da biyayya da ya rage ne wanda bayan rasuwansu ma zan kaddama musu ko kuma zan aiwatar musu da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: Na'am, eh, akwai. Ko da sun kasance ba su nan, wato ko da bayan ransu ne, akwai biyayya da ya kamata ka kasance mai isarwa gare su. Na farko ya ce: As-salatu alaihima, wato addu'a gare su. As-sala tana da ma'anoni da yawa cikin Larabci. Daga cikin ma'anoninta akwai addu'a, daga cikin ma'anoninta neman rahama, daga cikin ma'anoninta istighfari. Amma kuma ya ƙara khassasa istighfarin nan da wannan a gaba. Kuma daga cikin ma'anoninta wuridi, shi ma ana kiranta da as-sala. Idan muka duba hadisi na Ka'ab, Ubay bin Ka'ab, yana cewa: Ya Rasulallah, kam aj'alu laka min salati? Wato min auradi kenan aka sharhanta ta. To kaga in ka ɗauke ta da du'a, to dama an neme ka da addu'an nan, dan ya ce: Iza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, cikin su akwai waladun salihun yad'u la. In ka ce rahama ne, dama an neme ka da wannan rahaman nan, tarahum masu a cikin Alkur'ani, warhamhuma kama rabbayani ko saghira, warhamhuma, na'am, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kaga wannan ta ɗauki wannan. In ka ce ma wuridi ne, to a cikin wuridinka yana daga cikin jafa'i ma in za ka fara addu'a ma makanka, in za ka yi addu'a makanka ba ka sa iyayenka ba. To kaga duk dai yana da alaka da wannan. Sai ya ce: Wal istighfaru lahuma, sai ka kasance mai musu istighfari. Wa infadu ahdihima, ka kasance mai biyan alkawarinsu, mai cika musu alkawarinsu. Tayu sun ɗauki alkawarin za su yi wani abu, sai ajali ta riske su kan su cika wannan abun nan. To kaga yana daga biyayya ka yi ƙoƙari ka cika wannan. Ko kuma ka musu alkawarin cewa kai za ka karanta abu kaza, kai za ka haddace Alkur'ani, to kaga ka yi ƙoƙari ka cika wannan, yana daga cikin biyayya ko da bayan ajalinsu ne. Wa infadu ahdihima min ba'dihima, cika alkawarinsu, alkawari da suka ɗauka bayan wato ransu. Wasilatur rahimi allati la tusalu illa bihima, da kuma sada zumuntar da ba ta kasance ba illa ta sanadiyarsu. Misali, kaga ‘yan uwansa, kaga ta sanadiyansu aka kawo dangantakan nan, ko ba haka ba? Ta sanadiyansu aka samu dangantaka da yake tsakaninku. Shine abin da ake nufi. Duk wani abun da ya kasance ta sanadiyan shi ne, to abu ne ginanne da ake so ka sada shi. Abokansa suke, ‘yan uwansa na jini suke, danginsa suke, duk sun shiga wannan. Wa ikramu sadiqihima, sannan kuma karrama abokansu, shi ma ya shiga daga cikin wannan biyayya gare su. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito hakan. Wa an Aisha radiyallahu anhuma qalat: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنهما، وما رأيتها قط، ولكن كان يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء، ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له: كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه. Wannan hadisin yana bayanin hali da yake cikin gidan manzo sallallahu alaihi wasallama. Sayyidatuna Aisha tana cewa ban taba kishi ga wata kamar kishi na da nake yi wa Khadija ba, duk da ma kasancewa na ni ban taba ganinta ba, saboda ita Sayyidatuna Khadija ta rasu tun kan shigowan Sayyidatuna Aisha gidan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ta ce ban taba ganinta ba, walakin kana yukthiru dhikraha, amma kuma manzo sallallahu alaihi wasallama yana ambatan labarinta, yana yawan ambatan sunanta. Wa rubbama dhabaha ash-shata thumma yuqatti'uha a'dha thumma yab'athuha fi sada'iq Khadija. Idan an yanka a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, sai a kakkasa gaba-gaba, sai a kaiwa mutan, sai a kaiwa abokan kawayen Sayyidatuna Khadija. Wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi ne bisa kyautatawa ita Sayyidatuna Khadija, duk da ma ita ba ta duniya. Farubbama qultu lahu, sai wata rana kila na ce masa, ka allam yakun fi dunya illa Khadija, kai ka ce ma a duniyan nan ba wata ƴa mace banda Khadija. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata, innaha kanat wa kanat, ai ita ta kasance kaza kuma ta kasance kaza, wa kana li minha walad, kuma ya kasance daga gare ta ina da ‘ya'ya. Dan walad yana ɗaukan jam'i kuma yana ɗaukan mufradi, wato ana faɗinsa ga ɗaya, ana faɗinsa ga ‘ya'ya ga baki ɗaya. Dan ita Sayyidatuna Khadija, dukkanin ‘ya'yan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ‘ya'yanta ne illa Ibrahim da yake ɗa ga Mariya, ga Sayyidatuna Mariya. Kaga Ummu Kulsum ‘yarta take, Zainab ‘yarta take, Rukayya ‘yarta take, Sayyidatuna Fatima ‘yarta take, Sayyidina Alqasim ɗa ne gare ta, Sayyidina Abdullahi ɗa ne gare ta. Waɗannan duka ‘ya'yanta, sai Sayyidina Ibrahim da yake ɗa ga Sayyidatuna Mariya. Sannan Sayyidatuna Khadija ta kasance mace tinkan wato bi'sa mai dogaro ga kanta, ta shahara da tijara. Shi yasa in mace yau ta ce za ta yi tijara, ba matsala ba ne, ƙyale ta, muddin tijaranta nan ba zai fita daga itar na halalun da haramun ba, wato zai kasance tijara ce wanda yana kan iyakoki da Allah ya shar'anta. Kamar tana koyi ne da Sayyidatuna Khadija. Kuma ta kasance mace mai hangen nesa. Akwai wata rana suna zunne a gefen Ka'aba mata Qurayshawa, sai wani Bayahuda ya zo da su ya ce, ya ku, ina gaya muku labari da zai amfane ku daga cikin albishir da zai auku da ku. Akwai manzo da yake shine manzo na ƙarshen zamani, wanda daga ku Larabawa zai fito. Idan Allah ya yi ya fito, to ina muku albishir da shi, kuma ina wa wanda za ta yi amfani da kaifin tunaninta, ta yi amfani da tunaninta ta kasance ta rabauta da aurensa. Kada wannan ya wuce ku. Sai suka yi tir da maganansa, suka gani kamar tatsuniya ne. Tun a lokacin aka ce ita kuma ta roƙi Ubangijinta Allah ya tabbatar mata da hakan, kuma da yake sadiqa take akan niyyarta, Allah ya tabbatar mata da hakan. Allah ya rubuta za ta shiga cikin gidan manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin falalanta akwai hadisi da aka rawaito wanda ya shafi falalanta. Kuma hadisin yana magana an yi daga maza da yawa wanda Allah ya musu kamala, amma kuma daga cikin mata huɗu ne kacal suka samu wannan kamala. Wannan hudun nan da ake ambatansu, Asiya da take iyalin Fir'auna, sai kuma Maryam bintu Imran, sai Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid, sai kuma Sayyidatuna Fatima Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai Sayyidatuna Aisha, ita kuma aka ce an ba ta falala ala nisa'il alamina. Su kuma nasu hudun nan an ambace su da wannan kamala. Sayyidatuna Khadija ta kasance gwagwarmaya, ko kuma ta kasance tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk gwagwarmaya da ya zo, tun daga mafarin saukan wahayi har rayuwan da ya kasance tare a mujtama na Qurayshawa, wanda suka kasance masu adawa da kuma rashin karɓan wannan addini da ya zo gare su, da yake kiransu zuwa barin bauta wa gumaka, barin ɗabi'u wanda ba su samu nagarta ba ko kuma sun yi nesanta da nagarta da sauransu. Tun mafarin wahayi ta kasance mai tsayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gida, tana yana cewa "Zammiluni, zammiluni", ta kasance tare da shi tun a wannan halin. Da ya take ba ta kasance na farko daga cikin waɗanda suka ji ma labarin wahayi ya fara sauka. Da manzo ya fara ba ta labarin nan, ta ce da shi: "Kalla lan yukhzika Allahu abada, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala nawa'ibi." Kaga wannan abubuwan duka in ka ji su da ma'anoninsu, za ka san cewa tana da fiƙihu na sanin rayuwan nan, kuma tana da fiƙihu na zamantakewa, kuma Allah ya bata wato basira da hanga kuma da idon basira tun a wancan lokacin nan. Kaga ta san dai wannan magana ce ta gaskiya, kuma ta san irin manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ba zai kunyata shi ba, kuma ta san wato ɗabi'u da manzo sallallahu alaihi wasallama yake kai, ɗabi'u ne wanda mutum bai isa ya kasance a kai ba sai wanda Allah ya masa inaya ta khassa, sai wanda Allah ya dafa masa. To a nan ta ɗauke shi ta tafi da shi zuwa wanda zai ba su labarin hakikanin wannan. Sai ya ba su labari cewa gashi gashi, ai wannan abun da kake gani, wannan wanda kake magana da shi, wannan wanda yake mukhataban kan nan, ai shine yake saukawa ga annabawa ka gabaninka. Ya ce kuma ina ma da ina raye, da zan kasance hannun dama gare ka, zan kasance mai maka nasara, zan kasance mai azzara ka, nasara ka, mai kasancewa tare da kai a duk wani abun da za ka kasance, zan tsaya da kai a komi lokacin da za a cire ka daga Makka. Sai yake tambayansa, a shin za a cire ni daga Makkan ne? Sai yake ce da shi, ai babu wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi alhali hakan bai faru da shi ba. To a wannan lokutan nan duka Sayyidatuna Khadija da Sayyidina Abi Talib sun kasance hannun daman manzo, suna tare da shi, ita a cikin gida. Sayyidina Abi Talib mahaifin Sayyidina Ali karramallahu wajha, shi kuma a waje ya kasance kariya gare shi daga Qurayshawa. Kwatsam imtihani babba wanda babu irinsa ya faru da manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kasance tana tare da shi a cikin gida da wanda ya kasance yana tare da shi a waje, dukansu Allah ya hukunta da ajalinsu cikin shekara ɗaya. Wannan duka Allah yana nunawa cewa yana tare da manzonsa ne. Don duk girman masifa ko kuma imtihani kusanci ne da Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin kissan Sayyidina Yusuf mun gani, babu abun da a cikin ‘ya'yan Sayyidina Yaqub ba wanda ya so kamar Sayyidina Yusuf. Amma kuma don a tabbatar wa mutane dogaronsu da Allah daban yake, sai aka fidda shi daga cikin gidan, aka kai shi inda kowaye idan ya ji kissan zai gane kulawan Allah daban take. Allah ya tsaya da kai ya dafa maka daban yake. Kaga da a ce ya tashi a cikin gidan, ba a cire shi a cikin gidan ba, da kissa ko kuma abin da ya shafi nafhohi na kulawa da dafawar Allah, da mutane ba su yi tunaninta da wuri ba. Amma kuma dan a tabbatar maka cewa dafawan Allah tana nan tare da bayinsa a koda yaushe, shi yasa mahatta ta farko ta fara ma cikin rijiya ne. Kaga rijiya baka da komi, baka da kowa sai Allah. Rijiyan ma ba a cikin gari ba, rijiyan ma a jeji ne inda ko kayi ifu ba za a ji ka ba. Dan a nuna maka cewa tarbiya ce, riko ne, dafawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga Allah ya yi ajalinsu duka a shekara ɗaya don a nuna maka kima na manzo sallallahu alaihi wasallama da daraja ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya nemi wanda za su agaza wannan addinin, wanda za su tsaya da shi. A da su suna tsaye da shi, yau ba su, babu su. Don a nuna maka hanyoyin kama sababi shine aka yi hakan, don ka ga manzo ma ya nemi masu agazawa addinin nan. Saboda haka kai kaga baka da kwanciya, dole ka yi amfani da tunaninka ka bibbi hanyoyi da za su kawo mafita. To a nan da manzo sallallahu alaihi wasallama yi taharruki ya je Ta'ifa, ba su amshi kiran Allah ba, ba su amshi addinin Allah ba, ba su kasance masu agazawa ba. Amma kuma me manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a da yake gina yaƙini na bawa a wajen Ubangijinsa. Ko da ka rasa komi, kada ka rasa Allah. Kamar haka ma'anan wannan addu'an take, inda yake cewa Allahumma ilaika ashku dafi wa quwwata hilati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbul mustadafin. A ƙarshe ya ce illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ya ce walakin rahmatuka ausa. Ko ba haka ba? Saboda haka ba wannan addu'an tana nuna bawa ya rasa komi ba shi ba ne komi, amma ka rasa na Ubangijinka to fa ka rasa komi. To a nan duk da wani wahala da yake, duk da wahalan yanayin, wanda suke mukarrabai na innanaha, masu agazawa na innanaha, duk an ɗauke su a wannan lokacin, kuma an rasa masu karɓan kiran Allah ɗin, kuma an rasa masu agazawa wanda za su ɗaga kalimar Allah su tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan fa manzo yana magana ne babu komi, hukunci ne na Allah, ƙaddara ne nasa, kowace ƙaddara ana karɓanta, kuma abin da yake tsakaninsa da Ubangijinsa shine mafi ala. Komi za a rasa, amma banda alaka da take tsakaninsa da Ubangijinsa. Me Allah ya karrama shi da shi? Allah ya karrama shi da abun da babu makhluki da yake duniyan nan tun daga zamanin Annabi Adamu ila tashin alkiyama ya same ta ko kuma zai same ta. Aka mishi Isra'i da Mi'raji. Cikin wannan Isra'i da Mi'rajin ma akwai ayoyi da dama da yake kwantar da hankalin mumini, wanda yake nuna mumini cewa lalle lalle akwai abun tsammani, lalle lalle akwai Ubangiji ta'ala, lalle lalle buƙata yana dab da ni. Idan tafiya na shekaru da dama an dunkule ta a cikin sa'o'i ga ɗalibin ilimi kamar ni da kuma ‘yan uwana a nan, kaga dole hankali ya kwanta cewa lokaci da za ka ɗauka na samun wannan ilimin nan Ana iya dunkule shi da irin albarkan Isra'i da Miraji. A dunkula maka cikin kankanin lokaci ka samu biyan bukatanka. Kaga idan a cikin sa'o'i an yi tafiyan dubban shekaru ko kuma an yi tafiyan ɗarurukan shekaru, kaga a nan hankalinka zai kwanta. E, in na yi israfi a can baya, abin da ya rage cikin shekaruna ɗin nan, Allah ya masa albarka. Allah ya ƙidaya mun kowane numfashi irin albarkan abin da ake samu a ma Lailatul Qadr. Kaga Allah zai amsa. Akwai addu'o'i wanda suke kama da haka, ko ba haka ba? Adada khalqika, zinata arshika, rida nafsika wa midada kalimatika. A hadisin manzon Allah aka samu. Saboda haka yaqininka da Allah ya kamfama, yaqininka da Allah ya girmama, a ko da yaushe ka kasance mai yaƙini da Allah. Sayyidatuna Khadija tana da falala, tana da daraja, tana da kuma wato kissoshi da dama wanda mumini yakan samu amfani da shi. Cikin nan mun ga kimanta a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, har bayan ranta ya kasance yana mai yawan ambatonta, yana mai yawan kawo labarinta. Me za mu yi istifada daga haka? Kai mumini, a ko da yaushe ka yi nagari, ka yi aiki nagari, ka kasance mai aiwata alheri, ka kasance wanda kissanka da labarinka a ko da yaushe ko baka duniya ne ya zama abun madalla a harshen muminai. Hakan zai sa a ko da yaushe ka ji Allah ya ma wane afuwa, ya kasance mai sada zumunci. Allah ya ma wane afuwa, ya kasance mai tsayuwa bisa hanyar gaskiya. Allah ya ma wane afuwa. Saboda haka abin da za mu yi istifada daga nan yana da muhimmanci sosai na mu kasance masu aiwata aiki na gari da za mu kasance abun ambato a bakin wato muminai. Wa fi riwayatin: wa in kana la yazbahu sha'a fayuhdi fi khala'iliha minha ma yas'uhunna. A wata riwaya kuma, idan an yanka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai ce a ware abubuwa a kaiwa ƙawayen Sayyidatuna Khadija abun da zai ishe su, abun da zai wadatar da su. Misali, mai ‘ya guda ko kuma mai ɗa guda, shi ma a kai mishi daidai irin abun da dai zai wadata da shi da ita da ɗanta ko da ita da ‘yarta. Wanda tana da ‘ya'ya guda uku, huɗu, ita ma kaza abu za a kai mata da sauransu. Wa fi riwayatin: kana idza dhabaha ash-shata yaqulu: arsilu biha ila asdiqai Khadija. Idan an yanka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai ce da su a tura zuwa ƙawayen Khadija, wato a kakkasa a kai musu rabonsu. A fi riwayatin qalat: ista'dhanat Hala bintu Khuwailid ukhtu Khadija ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, fa'arafa isti'dhana Khadija fartaha lidhalika, faqala: Allahumma Hala bintu Khuwailid. Anan kuma ita ma hadisi ne da Sayyidatuna Khadija ta karbo, tana ba da Sayyidatuna Aisha ta karbo, tana ba da labarin Hala bintu Khuwailid wanda tana nan kanwa ga Sayyidatuna Khadija. Ta shiga wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ta nemi izinin shiga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama. Da jin muryanta, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya tuna da Sayyidatuna Khadija, kasancewan kama da yake cikin muryansu. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irtaha lidhalika, yayi murna da hakan, yayi farin ciki da jin hakan. Sai ya ce da ita, ko kuma ya mata addu'a: Allahumma Hala bintu Khuwailid, wato ya Ubangiji na, ka akrama Hala bintu Khuwailid, ka karrama ta, ta zo ta sada zumunci, ta zo ta kawo ziyara, ta tuna mishi da ‘yar uwarta wanda take iyali gare sa, Sayyidatuna Khadija. Hakan ya sa murnan da yake ciki ya rokan mata da Allah ya mata karamci, ya karrama ta. Qawluha fartaha huwa bil ha'i, wa fil jam'i bayna as-sahihaini للحميدي: فارتاع بالعين، ومعناه اهتم به، اهتم به. Al-Humaidi a wajen shi ya ruwaito ta da arta'a bil aini wa ma'anahu ihtamma. Wato a nan ihtamma da ake faɗa a nan, wasu suna cewa ihtamma wato ana nufin ya shiga cikin damuwan ya tuna da Sayyidatuna Khadija. Wato idan waninka ya rasu, fatara zuwa fatara kana iya tuna da shi sai damuwan ya tashi. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Amma wancan riwayan da take cewa irtaha, in ka haɗa ta kan riwayan nan, ba wai ihtamma na damuwan rasuwanta ba. Za ka iya ba sa ma'anan wato ya kimanta hakan da nuna murnansa, domin shi ihtimam yana iya ba da damuwa, kuma yana iya ba da kimantawa na wato murna da ya shiga da farin ciki da ya shiga lokacin shiganta da kuma jin muryanta da kamansa da na ‘yar uwarta Sayyidatuna Khadija radiyallahu anhum ajma'in. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: kharajtu ma'a Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu fi safarin, فكان يخدمني، فقلت له: لا تفعل. فقال: إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا، آليت على نفسي ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه. Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce na fita da Sayyidina Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Allah ya kara masa yarda, cikin wani tafiya. Ya ce yana hidimta mini hidimtawa na ƙin ƙarawa. Sai na ce da shi, in ya mini kaza na hidima, sai in ce da shi, ka daina haka mana, ai da zuma kai haka, da Allah ka daina, da sauransu. Faqala: inni qad ra'aytu al-ansara tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shay'an, alaitu ala nafsi alla ashaba ahadan minhum illa khadamtu. Yace na ga Ansarawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna hidimtawa manzo sallallahu alaihi wa sallama matuƙar hidimtawa, suna masa inna naha na hidima. Shine na yi rantsuwa da kaina, wato na yi rantsuwa da Allah akan cewa duk lokacin da na kasance tare da ɗayansu, zan hidimta mishi iyaka hidimtawa, ikraman bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, domin karamci ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Abin da za a yi istifada da shi a nan shine kana yi wa ‘yan uwa muminai hidima domin me? Domin girmama manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan ba mu manta ba, cikin Annahjul Hamid an mana magana makamancin haka. An ce duk wani mumini yana da daraja da kima bisa dalili guda biyu, ko kuma bisa dalilai kamar haka. Kana samun mumini ya kasance dangantaka da yake tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangantaka ne ta jini. To kaga wannan yana da haƙƙi na dangantaka na jini, kuma yana da haƙƙi na kasancewa shi musulmi. Kuma babu wani mumini da bayi da dangantaka da manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda kowane mumini ana nasabta shi ga al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan dangantaka na kasancewa daga al'umma na manzo sallallahu alaihi wasallama, kaga kana kaddama masa irin wannan hidimtawan. Kaga sahabbai ne suna hidimtawa junansu, amma kuma hidimta wannan suna yi domin me? Domin samu yardan manzo, domin samu yardan Allah, domin girmamawansu da biyayyansu ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ka hidimta wa ɗan uwanka mumini dan biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama, dan da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallama, dan samun yardan Allah, samun yardansa, kaga baka yi kuskure ba, ka yi daidai, kuma ka kasance a abun da ake buƙata, kasancewan sahabbai sun yi kuma sun samu yardan manzo sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya samu dacewa. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.